Assalamu alaikum mutane na, mutanen amana, kuna ina ne? Maza maza ku zo mu yi farin ciki mu taya Lionel Messi murnar cin kofin zakarun duniya. Na san kuna can kuna ta farin ciki, ana ta murna, ana taya Lionel Messi murnar cin wannan kofi da ya yi a yau Lahadi 18 ga watan Disamba 2022. Babban burin Messi a duniyar ƙwallon ƙafa shine ya ɗauki kofin zakarun duniya. Ita kaɗai ce kofin da ta rage Messi bai ɗauka ba a duniyar ƙwallon ƙafa. Kuma gashi a yau Lahadi burinsa ya cika. Mu kanmu burinmu ya cika, saboda babban burinmu a duniyar ƙwallon ƙafa a matsayinmu na fans shine mu ga Lionel Messi ya ɗaga wannan kofi. Kuma gashi a yau ya ɗaga ta. Shi kenan, falillahi alhamdu. Muna taya Lionel Messi murnar ɗaga wannan kofi. Sannan kuma ina mai farin cikin sanar da ku cewa kasancewar ɗaukan wannan kofi da Lionel Messi ya yi, hakan ya sa shi ya janye daga cewa da ya yi zai ajiye takalmi a national team ɗinsu. Akwai abin da idan ka faɗa farin ciki yakan sa ka ka canza shi. Hakan ya sa Messi ya canza, ya ce ba zai ajiye takalminsa ba a national team ɗinsu na Argentina a yanzu. Yana so ya ci gaba da buga ball a national team ɗinsa har zuwa 2024. Akwai kofi mai muhimmanci da Messi yake so ya ƙara ɗauka a tarihinsa na doka ƙwallon ƙafa, wato Copa America kenan. Ya ɗauka a baya, kuma yana so ya ƙara ɗaukan ma Argentina wannan kofi kafin ya yi resigning. Bayan nan Lionel Messi ya yi breaking record da dama a kofin World Cup, wanda ba zan iya gaya muku ire-iren record ɗin da ya yi breaking ba a kofin saboda yawansu. Sannan saka riga da sarkin Qatar ya yi ma Lionel Messi, hakan ya jawo cece-kuce a social media, musamman ga fans ɗin Argentina da sauran Turawa da ba sa ƙaunar addinin Musulunci a faɗin duniya. A nawa ganin ni dai ban ga abun magana ba a nan, saboda ya saka wannan rigar kawai neman magana ne irin tasu. To kuma menene dai, ai hakan bai hana Lionel Messi ɗaga wannan kofin ba, sannan bai hana ƙasar Argentina cin kofin zakarun duniya ba. Kawai neman magana ce irin tasu. Ƙwarai da gaske hakan ya jawo cece-kuce a social media, ko kuma in ce a faɗin duniya baki ɗaya. Duk da mu dai ba mu ga laifin yin hakan ba, shi kansa Lionel Messi bai ɗauki abin da wata manufa ba, amma fans ɗinsa sun ɗauki maganar da zafi, inda suke cewa bai kamata a ce ya ɓoye rigar Argentina da wannan rigar ba, saboda rigar da ya sa ta danne rigar Argentina da ita ya ɗaga kofi. Bai kamata a ce ya yi haka ba, inda wasu fans ɗin suke alaƙanta Cristiano Ronaldo da Messi, inda suke cewa da Cristiano Ronaldo ne aka saka ma wannan rigar, tabbas zai cire ya yar, babu ruwansa da cewa sarkin Qatar ne ya saka mishi. Amma da yake Lionel Messi mutum ne mai haƙuri, babu ruwansa, hakan ya sa bai cire wannan rigar ya yar ba. Tabbas na ƙara tabbatar da ƙiyayya tsakanin fans ɗin Argentina da kuma Cristiano Ronaldo, kasancewar Messi ɗan ƙasar Argentina ne, Cristiano Ronaldo kuma ɗan ƙasar Portugal ne, kuma akwai derby tsakanin Cristiano Ronaldo da Lionel Messi tun da har izuwa yanzu. Hakan ya sa suka alaƙanta mummunar ɗabi'a ga ɗan wasa Cristiano Ronaldo, da suke cewa wai da Cristiano Ronaldo ne zai cire ya yar. To ko shi ne a gurin ba zai cire wannan rigar ba. Cristiano Ronaldo ya san darajar na ƙasa da shi, na ga kuma na sama da shi, ko kuma wanda suka zo sa'anni ko abokai. Tunda dama tun a baya ya ce sarkin Qatar abokinsa ne. Cristiano Ronaldo ba zai cire wannan rigar ba. Wannan rigar da kuke gani riga ce da ake karrama muhimman mutane waɗanda suka isa. Sai ka kai za a saka maka wannan rigar a matsayin karramawa. To an saka ma Lionel Messi kuma ya kai ne, shi yasa aka sa mishi. To koma menene dai matsalar su ce su je can. Ga kaɗan daga cikin tarihin wannan rigar. Wannan rigar dai da kuke gani riga ce da ta samo asali a ƙasar Larabawa. Ana kiran rigar ne da suna Bisht. Wannan rigar ana yin ta ne da gashin raƙumi ko kuma gashin rago. Idan aka ce gashin rago, ba wai irin ragunanmu da muke a kiwon su a nan ba. Idan kuka duba ragunan da muke kiwo a nan da na ƙasar Larabawa ko Turawa ba iri ɗaya ba ne ba. Ragunan su irin raguna ne da za ku ga gashi ya rufe musu fuskar su, ko bakin su ba a gani. To da irin wannan gashin ragon ake saƙa wannan rigar da kuke gani, ko kuma gashin raƙumi. Wannan shine taƙaitaccen tarihin wannan riga. Sannan kuma me za ku iya cewa game da wannan labari da na kawo muku, 'yan Argentina suke ta yayaɗa maganar a social media?